Barkanmu da saduwa cikin shirin safe na sashen Hausa na DW, zango na farko na shirye-shirye da muke gabatarwa kowace rana. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da fatan an wayi gari lafiya. Daga cikin jerin rahotannin da muka muku tanadi, za ta cewa gobara ta janyo asarar miliyoyin kuɗaɗe ga 'yan kasuwa a garin Azare na jihar Bauchi. A jihar Kano da ke Najeriya kuwa, 'yan kasuwan Sabon Gari ne suka fara samun hasken wutar lantarki ta amfani da hasken rana. Muna da ƙarin bayani da ma matakan da ƙasashen Turai ke ɗauka domin shawo kan matsalar bakin haure, galibi masu ɗaukar ƙasa da tsallaka teku domin shiga ta Italiya. Amma da farko ga labaran duniya.
Deutsche Welle. Labarun duniya.
Shugaban Koriya ta Arewa yana ziyarar aiki karo na uku a ƙasar China. Ana ƙara samun farakan kasuwanci tsakanin Amurka da China da ke barazana ga rikicin kasuwanci na duniya. Ana samun sakamako na ban mamaki da ma na bazata gasar neman cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da Rasha ke ɗaukar nauyi. A wannan Talata, shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya fara ziyarar aiki karo na uku a ƙasar China, inda ake sa ran zai shaidawa shugaba Xi Jinping na ƙasar ta China abubuwan da.